تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 12 ga watan biyu, watan Safar kenan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan takwas, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 60 daidai a cikin wannan littafi na Zadul Mustaqni, kamar yadda muka saba muna gabatarwa sati-sati a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Kafin mu fara karatu, mun samu karuwa a cikin musulunci. Akwai wani bawan Allah da Allah ya masa rabo zai yi kalmar shahada yau, zai zama sabon shiga musulunci insha Allah ta'ala. Muna fatan ya shiga a sa'a kuma ya bashi nasara ya samu cikin aljanna tare. Idan yana nan, bismillah. Na'am. You hear Hausa?
Yes.
You hear Hausa?
Yes.
Okay. Yau. So you say after me. Ashhadu.
Ashhadu.
Speak louder. Take it in your hand. Bashir. Ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna.
Anna.
La. A.
A.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Rasulullah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Daga yau, daga yanzu ka zama musulmi. Kowa da kowa da ka ganan iri ɗaya ne, ba bambanci. Buɗe muke bautawa Allah ta'ala, annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ka zama musulmi, za ka rinka sallah guda biyar, za ka rinka azumi in watan Ramadan, a cikin Ramadan, no Ramadan. To za ka yi azumin watan Ramadan guda 29 ko 30. In ka samu kuɗi za ka je Hajj. You know Hajj, you know Mecca. Yawa, you have to travel to Mecca yearly for Hajj. In ka samu dama, in akwai iko, shi ba dole ba ne. In ka samu kuɗi, akwai zakka. Kuɗinka ya kai adadin kuɗi da yawa, za ka cire wani haƙƙi na Allah za ka bayar. Ba shan giya, ba cin naman kare, alade, you know alade?
Yes.
Yawwa, ba alade. Ka yadda ko?
To, mu muna ci.
Kuna cin alade? To yanzu dai sai dai ka yi haƙuri. Ƙwarai kuwa da gaske. Yanzu akwai rago. Ka san rago ai? To za ka ci rago da akuya da tinkiya da saniya da duka za ka ci. Amma alade babu. Allah baya son alade. Kare ma Allah baya so. Yawwa. Sannan kuma kai musulmi ne, kowa ya tambaye ka musulmi, Ahlus sunna. Me za ka ce?
Ahlus sunna.
Ahlus sunna. Faɗa mu ji.
Ahlus sunna.
Yawwa. Musulmi Ahlus sunna. Abinda ake nufi da Ahlus sunna, wanda shi zai bi Qur'ani da hadith. Ka ce, "What matters me is Quran and hadith."
Ko me za a ce na yi, please, Quran or hadith. Ba ruwanka da saɓanin malamai wancan ko saɓanin musulmi, wancan ya yi gabar, wannan kudu, wannan yana faɗa da wannan, karka shiga.
A to mu muna yi, mun ɗauke shi ba wani abu ba.
To Allah sarki, to mu ma akwai a cikin musulmi akwai saɓani. To kawai ka zama dai true Muslim, Ahlus Sunna wal Jama'a. Me sunan ka da?
Sunana Gani.
Ha?
Gani.
Gani.
Gani, Gani.
Gani. Oh, sai yanzu zaka canza suna ne ko zaka ci gaba da maintaining Gani?
Ni ma suna mai kyau sa.
To wanne kake so? Kana da wani sunan da kake sha'awa? Sunan da yake burge ka cikin sunan musulmi?
Eh.
Wanne ne?
Na sa bani Muhammad.
Muhammad. Allahu Akbar. To sunanka Muhammad. To sai ka je kotu ka yi affidavit cewa daga yau sunanka waye? Muhammad. Muhammad. Sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Insha Allah za a haɗa ka da wanda su koya maka sallah, azumi, sannan za a baka littattafai da za ka koyi ibada. Insha Allah. Mun gode ƙwarai. A wace kasuwa kake?
Daman da na zo na fara koyon sayar da abun masu irin mashina haka.
Eh.
Irin na sayarwa. To wanda na je wurinsa, ina mishi bayani.
Eh. Na'am.
Ha, ni fa ina so musulunta.
Na'am.
Ina so musulunta.
Eh.
Sai shi kuma sai yana mun haka, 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 haka. Na ce, ah, to wannan, to da na mutu ne kuma fa.
Akwai matsala. Gaskiya ne. Ai sai Allah ya sa ka haɗu da wannan 'yan uwa kenan.
Sai na haɗu da wani amini, bawan Allah.
Eh.
Shi ne ya ce mini, ha, tun da yau na haɗu da kai, bari in kawo ka, ka karɓi musulunci.
Eh. To alhamdulillah, to yayi kyau. To daga yau ka zama ɗan uwanmu insha Allah. In ka samu dama duk sati ka rinka zuwa visit nan kana sallar Juma'a. Kuma insha Allah za a taimaka ma da abin da zai taimake ka, ka yi musuluncinka cikin sauƙi insha Allah. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum Muhammad. Assalamu alaikum. Thank you very much. Sai ku je a koya masa sallah da sauran abubuwa, zai yi magariba da isha'i insha Allah. Allah ya saka, mun gode ƙwarai. Thank you very much. Masha Allah. Wane ne ya kawo shi? Na'am. To kai sai ka dawo ka samu su Malam Bashir, sai a ga ya za a abin nan insha Allah. Allah ya sa albarka. Allah ya taimake shi. Allah ya taimake shi. Na'am. Insha Allah ta'ala za mu ɗora a yau, za mu gama kitabus sala da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna can ƙarshen, muna ƙarshen babin. Malam ya ce, wa yad'u bima warada, thumma yusallimu an yaminihi, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa an yasarihi kadhalika. Wa in kana fi thulasiyatin aw ruba'iyyatin nahada mukabbiran ba'da at-tashahhud al-awwal wa salla ma baqiya kas-saniyati bil hamdi faqat, thumma yajlisu fi tashahhudihi al-akhir mutawarrikan. Wal mar'atu mithluhu, lakin tadummu nafsaha wa tasdilu rijlaiha fi janibi yaminiha. Wannan shine abin da za mu karanta, inda sauran lokaci sai mu shiga sabon fasali insha Allah. Malam ya ce wa yad'u bima warada. Ya halatta mai sallah idan ya gama tahiya, tunda in kun tuna mun gama tahiya a karatunmu na baya, har muka faɗi addu'o'in da za a yi a bayan tahiya na Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Muka ce Ibn Hazmin az-Zahiri yana daga cikin malamai da suka ce dole ne wannan addu'a in dai musulmi ya idar da tahiyya ta ƙarshe, to sai ya yi wannan addu'a ta neman tsari daga abubuwa guda huɗu. A wani ƙauli cikin maganganun malaman Shafi'iyya sun wajabta haka. An samu wani magabaci, ɗansa ya idar da sallah ya tambaye shi, ka yi wannan addu'ar neman tsari daga abubuwa guda huɗu ɗin nan? Yaron ya ce bai yi ba. Sai uban ya ce tashi ka je ka sake sallah. Me dalilin su? Suka ce ai matuƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi sallah, zai tahiya, to sai yayi Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Kullum sai yayi. Suka ce tunda ku annabi yake yi kullum, wannan yana nuna mana daimuma, dawwama, cewa yana yi kullum, to bai kamata a ce mutum zai sallah kuma bai yi ba. Wannan dai haka suka faɗa, Allah ya musu rahama. Kamar yadda ya zo a hadisin Nana Aisha wadda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, kuma shi ma Ibn Hazm ya kawo magana Imam Tawus cewa ya umarci ɗansa ya maimaita sallah. Ya ce tun da Tawus cikin magabata ya ce ɗansa ya sake sallah saboda bai yi wannan tsari daga abubuwa guda huɗu ba, ya ce dole ne sai an yi da sauransu. To amma dai shi malamin ne ya ce wa yadda ubi ma warada, zai yi addu'a, kana da dama in ka gama tahiya. Yanzu nan ina so yan uwa su fahimce ni, daga cikin wuraren da aka halatta maka ka saki jiki ka yi addu'a iya ƙarfinka, iya lokacin da ka ga dama, bayan tahiya ta ƙarshe. Bayan tahiya ta me? Ta ƙarshe. Wa yad'u bima warada, za ka yi addu'a da abin da ya zo, ana nufin abin da ya zo fil kitabi was sunna, ya zo a cikin Alƙur'ani ko ya zo a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma addu'ar da aka ruwaito ta daga sahabi cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma da wani al'amarin na daban naka na duniya, na sha'anin duniya, in dai babu wasa a ciki kuma ba wargi, babu wani abu wanda yake zai taɓa wato kimar sallar taka. To wasu daga cikin malamai sun ɗan yi togaciya akan yin addu'a a cikin sallah. Ku lura, suka ce addu'a a wajen sallah daban take da addu'a a cikin sallah. Suka ce wa laysa lil musalli an yad'u bi shay'in mimma yuqsadu bihi malazud dunya wa shahawatuha. In dai a cikin sallah ne, to ba a so mai sallah ya rinka zuwa yana yin addu'o'i da suka shafi ɗanɗano da morewar duniya da sha'awar duniya, tunda al'amarin sallah al'amarin lahira ne. Ɗanɗano da morewar duniya da sha'awar duniya, abubuwan ɗanɗano da jin daɗi da morewa, kamar me? Mutum a cikin sallah ya rinka cewa ya Allah ka azurta ni da kyakkyawar budurwa, Allah a cikin sallah. Kaga wannan malazud duniya, kamar daga ji ma nauyin sallah ya fi ƙarfin ka haɗa ta da wannan abun. Yawwa, ko kuma Allah ka bani abinci mai nama da kaza da kaza, ma'ana shahawatud duniya, ɗanɗanon abinci na duniya, ɗanɗanon sha'awa na duniya da sauransu. Wasu ma malaman suka tsananta zance, suka ce wa tabtulu bihi, wasu mutumin da ya shigar da irin waɗannan kalmomi na malazud duniya da shahawat da sunan addu'a ta iya ɓata masa masalla, in ji wasu daga cikin malamai. Suka ce li'annahu min kalamil adamiyyin, wannan maganganu ne na 'yan adam, na mutane da sauransu. Wasu kuma Suka ce a'a, zance fa bai yi tsanani haka ba. Tunda malam ya ce wa yad'u bima warada, mutum zai iya addu'a da abin da ya zo. To abin da ya zo yana nufin a cikin Alƙur'ani ko yana nufin a cikin sunna? Sai suka ce ai Ƙur'ani bai hana ka neman abu na halal na sha'awa ba, bai hana ka neman ɗanɗanon duniya na halal ba. Da haka za ka iya yi da duk abin da ya zo na bukatunka na duniya da ɗanɗananta da sauransu. Wasu haka suka faɗa, Allah ya musu rahama. Suka ce saboda annabi ya faɗa a hadisin Imam Tirmizi, manzo Allah ya ce wal yas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta shis'a na'lihi wal yas'al ahadukum rabbahu. Hadisin Tirmizi. Ɗayan ku idan ya gama tahiya, manzon Allah ya ce kafin ya idar da sallama to ya roƙi ubangijinsa hajatahu, buƙatarsa, kullaha, duka. Wannan waɗanda suka ce hatta ɗanɗanon duniyar da moriyarta kana iya yi kenan. Suka ce gashi annabi ya ce kullaha, komai duka, ya ce hatta shisa'a na'lihi, hatta igiyar takalminka, hancin takalminka idan ya ɓata ka nemi Allah dawo maka da shi, ko ka nemi Allah gyara maka shi, duk a cikin sallah. Wannan ƙauli ne daga cikin wato maganganu na malamai, Allah ya musu rahama. Sannan kuma akwai wata riwaya da ta zo a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce idan mutum ya idar da tahiyya, duk ina magana ne akan addu'ar bayan tahiyya, addu'ar bayan tahiyya, ya ce wal yakhtar min ad-du'a'i ajabahu ilayhi fayad'u bihi, wal yakhtar min ad-du'a'i ajabahu ilayhi, wal yakhtar, mai sallah ya zaba in ya zo ya gama tahiyya ta ƙarshe, ya zaba min ad-du'a'i, na daga addu'a, ajabahu ilayhi, wanda addu'ar da ta burge shi, kowace addu'a ta burge shi, fa yad'u bihi, ya roki Allah. Suka ce kaga wannan ma dai ana nuna mana bayan tahiyya lokaci ne na darjewa kai addu'a. Me yasa mutane suna sauri in sun gama tahiyya su yi assalamu alaikum? Jahilci da gaggawa, ko kuma ya sani amma yana sauri. Amma yanda ka san zaka darje ka yi addu'a a cikin sujjada, to haka fa a tahiya ma, amma ta ƙarshe kafin kai assalamu alaikum zaka darje ka ta jefo addu'a. Shi yasa annabi ce ka zaɓa. Me yasa ka zaɓa? Saboda lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai muhimmanci, ka zuba addu'o'i masu kyau wanda za a sa su a cikin jakarka ta sallah, za a kai sallar ka sama wajen Allah. To an haɗa da addu'o'i da bukatunka da kai a cikin sallah sun tafi gaba ɗaya. Suka ce ko ɗaya ba za a iya kwatanta addu'ar da aka yi ta a cikin sallah ta tafi wurin Ubangiji da kuma wadda aka yi ta ma a wajen sallah ba. Amma yanzu za ga mutum yana gamawa wani abdu huwa rasuluhu nan ita ce kawai ƙarshe. Salatin annabin ma sai nemi guntu sai yayi. To bayan ka yi salatin annabi, ai akwai bukatunka. Ku rinka yin addu'a bayan tahiyya. Jama'a, amfanin wannan karatu da kuma mun ɗauko shi dalla dalla kuma daga ƙarar shine mu yi sallar nan a bisa ilimi. Kuma duk limamin da kaga baya kula da irin waɗannan abubuwan, to yana da ƙarancin fiƙihu kenan, ko kuma yana da wargi ko gaggawa, sai a yi masa nasiha. Amma kyan sallah a yi ƙoƙari a ƙosar da ita, a yi ta a kwatanta daidai. Ba mu da abin da ya saura mana yanzu a rayuwarmu irin mu zo mu yi sallah mu samu ruhi da natsuwa da kwanciyar hankali. Ka zo fau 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 ka gama ta ya salamu alaikum, ina za ka je? Wataƙila kana gamawa fa waya za ka danna ka duba wani abu, kana buɗewa ma wataƙila tsiraici za ka gani. Kuna tare da ni? Da haka daga yau bayan an idar da tahiya ta ƙarshe, bayan an idar da tahiya ta ƙarshe sai a yi addu'a ainihin wato da ta zo. Ya ce bima warada, akwai addu'o'i da yawa in ka koma cikin Hisnul Muslim da sauran littattafai na sunna, kutubud du'a sun kawo addu'ar da ake yi a kowace gaba. To ba ma kawo su gaba ɗaya saboda kada karatun ya tsawo da yawa ba mu je ko ina ba misali. Amma kowace gaba akwai fa addu'o'inta da aka rubuta da dogaye da gajeru. Akwai addu'ar bayan sami Allahu liman hamidahu, akwai addu'a ta cikin Tahiya bayan tahiya ta farko da tahiya ta biyu kai, akwai addu'ar da ake a sujjada, akwai wadda ake a ruku'i, kala kala. To kaga bayan ka ɗauki wannan, to sai kuma ka koma. Dama musulmi bai kamata ma a ce yana rayuwa ma bai da Hisnul Muslim bai. Wannan littafi mai albarka, jan littafi mai alheri, komai na alheri na addu'o'i akwai a ciki. An yi shi da Hausa, an yi da Turanci, da Larabci. Ɗan ƙarami za ka yi sa aljihu. Wani addu'a ake a sujjada, kala nawa annabi yake guda kaza, yau kai waccan kalan, gobe kai wannan kalan. Waɗanne addu'o'i warada suka zo a bayan tahiya, mai annabi ya ce ai zaɓi wacce za ka iya yi wanda cafane ba zai hana ka haddace ta ba, ka riƙe ta gamgam kai ta bugawa. Allah ya sa albarka. Da kuma addu'o'inka masu muhimmanci da za ka jefa su a cikin sallarka insha Allah. Tayyib. Bari mu tsaya a nan akan matsalar addu'a a cikin sallah. An ce akwai hadisai da suka zo suka kawo addu'o'i da za a yi dubura as-sala. Dubura as-sala. Dan Allah na so ku fahimci karatun nan. Dubura as-sala. Yanzu idan an ce dubura, me ake nufi da dubura abu? Bayansa? Duburar sala, duburarsa, ina duburarwa ne? Tana baya. Haka ne? To an samu addu'o'i da aka ce ana yi duburar sala. To sai wasu daga cikin malamai suka fassara duburar sala ɗin nan bayan an yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to akwai addu'a kuma da mutum zai yi sai ya ɗaga hannu ya ta addu'a ya ta roƙon Allah. Sai wasu suka ce a'a, duburar sala ɗin nan waɗannan addu'o'in ana nufin fa a cikin sallah a bayan tahiya ne. Suka ce li'anna dubura kulla shay'in minhu, duk dubura abu ba a makale take da shi ba, duburar ɗan adam ba a jikinsa take ba. Da haka da aka ce duburar sallah ana nufin ƙarshen sallah, ba ana nufin wajen duburar ba. Duburar kaza tana jikinta, duburar akuya tana jikinta. Da haka addu'a da aka halatta mai sallah ya yi a cikin sallah ne bayan tahiya. Maganan bayan an idar da sallah farilla mutum ya ɗaga hannu yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a, suka ce a'a. Wannan ne za ka ga wasu malamai a masallatansu idan aka idar da sallah ba a zuwa a ɗaga hannu ana ta addu'a, ana ta addu'a, ko ana yi liman yana amin, ko kuma mamu suna yi, ko kowa shi ma shi kaɗai yana yi. Bayan sallar farilla nake nufi. Wasu su sai suka ce a'a, addu'ar kala biyu ne. Akwai addu'a Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, akwai kuma zikiri. Hatta a cikin addu'o'in kala biyu ne. Akwai addu'a as-su'al, at-talab, akwai kuma addu'a ta zikir, ambaton Allah ne. Kamar yanzu la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan ana ce addu'a ne, amma a ciki akwai abin da kace Allah ya baka? A yaban Allah kake. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahda, anjaza wahda, nasara abda, azama azama, la ilaha. Irin waɗannan azkar suka ce to hadisan da suka ce ayi addu'a bayan sallah, ko da kun fassara halaccin yin addu'a bayan sallar farilla, ana nufin yin zikiri ne bayan sallar farilla, ba ɗaga hannu du'a'u mas'ala ba. Du'a'u ibada ne ba du'a'u mas'ala ba. Me bambanci tsakanin du'a'u mas'ala da du'a ibada? Du'a'u ibada shine azkar, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Hada du'a wa zikir. To wannan ya halatta bayan sallar farilla kai, ana yi ko? Wannan kuma kowa shi yake yi, kuma ba liman ne yake yi ana amsawa ba a sunna. To sai mai du'a'u mas'ala.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma, Allahumma. Wannan du'a mas'ala, duk in ka ji su addu'o'i ne da kake buƙatar Allah ba ni, Allah kiyaye ni, Allah ba ni, Allah kiyaye ni. To irin waɗannan addu'o'in a cikin sallah ake, ya cikin sujjada, ya bayan tahiya, ba wai bayan idar da sallar farilla ba. Wannan shi yasa zaka ji wasu suna zagin Ahlus sunna, aikin banza, mutanen da ko addu'a ba sa yi bayan sallah. Ilimi ne, karatu ne, ka je ka karanta kafin ka zagi wani. Yanzu a nan waɗanda suke cewa a yi addu'a bayan sallah sun riƙe hadisan nan ne na dubura kulli sala, annabi yana addu'a ƙarshen kowace sallah. Sai suka ɗauka ƙarshen sallah bayan an idar da assalamu alaikum a ɗauka ita fafatawa. To in za ku fassara shi, ya za ku fassara? Ana nufin zikiri. Annabi yana yin zikiri bayan kowace sallah. Ga addu'o'in da aka koya mana manzon Allah yana yi bayan sallah farilla, na taƙayyad biya, sai mu taƙaitu da shi. Shi yasa za ga a masallatai na sunna idan an idar kowa shi yake fafatawa da kansa bayan an idar da farilla, ita jefawa da tasbihi. Kaga wannan zikiri ne, subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Wannan addu'a ne amma zikiri. In ka lura a ciki babu abun cewa ba ni kaza da ban da kaza. Kuna tare da ni? Jayyid. To suka ce ba a ruwaito ba a ɗaya daga cikin sahabbai yana ɗaga hannu ya zo ya ta addu'a, du'a'u mas'ala a bayan sallar farilla, addu'a ta roƙo, ba ni kaza ba ni kaza, yadda za ga wasu suna ta ɗaga hannu suna yi, ko liman ya ɗaga ana amin amin amin. Ko shi ma liman ɗin wani lokaci sai gari abin ne gashi nan a daga kul wallahu kafa uku kafin ku yi uku, ya kafi ya shafi kafa 37 kafin a yi bakwai ɗin, hasbunallahu wa ni'mal wakilu guda kaza, tahiyya iya salihina. To me laifinta za a ce iya salihina? Me yasa ba za a ƙarisa ta ba? A karanta fatiha bi sirril fatiha, ita fatiha ba ita kadai take da sirri ba, duk ayoyin qur'ani suna da sirri. To duk sai ga yana ta karanta, ya kawo surori a ta karanta, ya ta karanta, an gama an shafa, duk zikiri kuka yi. Ina fatan kuna fahimta. Batun cewa Allah ka ba mu kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, muna da inda aka ce mu yi. Akwai du'aul qunut, addu'a da ake na qunuti, ina akwai kuma addu'ar da ba bai da alaka da dan na idar da sallah zan yi. Normal addu'a, in an yi nasiha, an yi wa'azi, an yi karatu, liman zai iya daga hannu ko malami zai iya daga hannu ai ta addu'a. Yanzu zan iya cewa mu yi ta addu'a daga nan har isha'i, ya halatta, amma ba mu alakance shi da mai idar da sallah ba. To wasu malamai suka ce wato a lazimci yin addu'a du'a'u mas'ala ɗin nan bayan sallar farilla, wannan la asalahu, bai da asali. Amma me aka ce ayi? Zikiri. Mun gama da wannan? Mun gama wannan ko? Tayyib. Kenan addu'ar da za mu yi bayan sallar farilla du'a'u ibada, zikiri, Allahumma anta salam da tasbihi da istighfari da wai da wai sauransu. Ina fata ana fahimta. Wanda dai suka zo dai a sunna ana yi. To sai matsala ta gaba. Summa yusallimu an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu kuma zan shiga magana akan ya ake yin sallama a sallah. Sannan mai sallah zai yi sallama ta ɓangaren damansa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa an yasarihi kadhalika. Sannan ta ɓangaren hagun ɗinsa ma zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah kamar haka. Wannan assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah a dama, assalamu alaikum wa rahmatullah a hagun, wannan shine aka ruwaito a jere, kuma shine malamai suka ce wajibi a yi a sallah. Hadisai tabbatattu daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da haka. In kun lura kenan mai littafin ya nuna mana sallama nawa ake a sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah Biyu. Zan zo ne bayanin yaya ake yin sallama, kan ya ake da shi, yaushe ake fara ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, aina ake ajiye ta, in Allah ya so yadda. To amma yanzu abin da nake so mu gane, yanzu za mu fafata ne akan matsalar sallama nawa? Sallama biyu shine asali a sallar farilla ya jama'a. Yin sallama biyu shine abin da aka ruwaito manzon Allah yana yi sallar sallama duk wata sallar farilla. Da aka duk limamin da ka je kana bin sa sallah a masallacin ku na unguwa, na gargajiya ko na kasuwa ko na yana salamu alaikum, ya shiru bai zai kara ba, ya kar ka. Ku yi haƙuri, muna karanta ne wallahi don mu gyara. Shine wayewan, shine ilimi. Yanzu gashi a gaban ka karanta yusallimu an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah wa an yasarihi kadhalika assalamu alaikum wa rahmatullah. To ya wani zai zo ya buga maka da wani kum ya yi shiru, kuma da zaka ritsa shi ka ce baka dalili, tsabar gargajiya ce kawai. Kuma irin wannan sai a ce ai ba a canja su ba, su ne limaman shekara 30 a unguwa. To idan ya shekara 50 ma yana sallah bai iya ba, mai amfaninsa? Tunda ba kayan gidansa ba ne, ai sai a canja shi aka wanda ya iya, ko ya je makaranta ya koya. Tare da dukkan girmamawa ga 'yan uwana limamai, kar a ce na shiga fagen limamai, na shiga na taɓa kasuwancinsu ko mu'amalarsu. Wasu malamai suka ce wala yasihu fi taslimatin wahidatin shay. Kun ji kauli? Yin sallama ɗaya kacal a sallar farilla bai inganta ba. Ba abin da ya inganta na hadisi ingantacce a ce annabi yau ya yi sallar farilla ya ce assalamu alaikum, ko ma ba a ce kum ɗin ba, assalamu alaikum, ya shiru kawai. Suka ce bai inganta ba, babu hadisi da ya tabbata ya ce a sallama ɗaya a sallah. Amma wallahi malam, ka san yanzu a ƙasar nan malam akwai garurrukan da har raba masallatai aka yi akan sallama ɗaya da sallama biyu. Wasu sun riƙe sun ce su 'yan sallama ɗaya ne, kuma a cikin Ahlus sunna wasu sun riƙe sun ce su 'yan sallama biyu. Kai ina za ka je? Zan je 'yan sallama ɗaya. Kai fa? A ni muna masallacin sallama biyu. Har yau ɗin nan akwai su da gemunsa da komai, shi Ahlus sunna ne, ya zagi 'yan bid'a, ya zagi mushrikai, ya yi duk abin da zai yi. Amma in an zo sallah, assalamu alaikum, sallama ƙwaya ɗaya ne. Da an yi haƙuri limamai, ɗaliban ilimi, almajirai, da an ɗan zurfafa karatu an yi bincike, ba a bin ra'ayin wani mutum guda ɗaya. Dan ina faɗa da wani ina so sai mun rabu an ga bambancin mu, in kawo wani ra'ayi in makale a kansa, in bambanta jama'ata da mabiyansa. Ba a yin haka addini, tunda ba na gidan kowa ba ne. Shari'a ake bi, a ɗora mutane akan mai annabi ya ce alaihi salatu wassalam. Da ka kar ka zama baka da yanci a addini, kullum ka zama imma, kai bi kawai kake yi, baka da yancin tunani, baka da sauraron hujja da dalili. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kun ji wannan? Imam al-Baghawi ya faɗi wannan magana da wasu daga cikin malamai. Imam at-Tahawi, Allah ya masa rahawa, ya ce yau ai maganar sallama guda biyu a sallah ai mutawatiri ne ai. Yace tawatara anil muslimina ala wato al muslimina at-taslimataini, sallama guda biyu. A mazhabar Abu Hanifa kacab karab kacab sallama biyu ne. A mazhabar Shafi'iyya ma sallama biyu ne. To ya labarin Malikiya? To a nan aka samu matsala. Sai su kuma wasu daga cikin 'yan Malikiya suka ce at-taslimatu wahidatun. To kun ji gurin. Idan aka yi wa ɗan uwa magana, kai sallama biyu ake, sai ce ni ɗan Malikiya ne, mu malikiyanci muke. Sai aka ce da shi to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama sallama biyu yayi. Annabi Muhammadu sallama biyu yayi. Yanzu nan zaka bi Annabi Muhammadu ko zaka bi mazhaba? Mazhaba aka turo ka bi ko Muhammadu aka turo ka bi? Abun a sauƙi yake. Idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Magabata suka ce in dai hadisi ya inganta to shine mazhabata. Ina cikin mazhabar Malikiya ko Shafi'iya ko Hanbaliya ko Hanafiya, ina cikin bi.
Amma in an gaya mini hadisi ya inganta, to ni kawai shi wannan hadisin shine mazhabata. Bari da buga muku misali illar ra'ayin riko na ra'ayin riƙau da mazhaba. Yanzu a mazhabar Hanafiya, Abu Hanifa, kullu harakatin tubtilu sala, duk wani motsi ya ɓata sallah. Yanzu a Hanafiya an kana sallah, kana cikin yin sallah haka, sai kai haka ko kai haka, sallah ta ɓaci, sai dai ka sake ka daga mata sallah. Da haka ɗan Hanafiya idan ya zo sallah makalewa yake haka, kaga haka komi baya motsi, bakinsa ne kawai ke motsi da gemu, shi ma saboda karatu dole ne annabi yana yi yana motsi da gemu. Kana waiwayawa sallah ta ɓaci. Wannan tahiyya na motsa yatsa kal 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 ya lalace. An ce wani ya yi sallah kusa da wani ɗan Hanafiya da aka idar sai da ya kusa karya masa yatsarsa. Yanzu wannan ai kaga mazhaba ne. Yanzu dan Allah sai muka karanta hadisi a cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah, hadisun sahihun cewa manzon Allah yana sallah da jikokinsa Hassan da Husaini, ya goya su yana sallah, yana riƙe da su fa, yana zabga karatu, yana sallah yana riƙe da jikansa. Idan ya zo zai yi ruku'i, zai sunkuya, sai ya ɗauki ɗan sai ya ajiye shi, ya ɗauki ɗayan nan ya ajiye, sai ya sujada. Suna hawa gadon bayansa, in zai ɗago daga sujada sai ya sa hannu ya sauke don kada ya ɗago ya su faɗi, sai ya ajiye su. Duk wannan aiki ne annabi ya a cikin sallah, sallah bata ɓaci ba. Yaya wani zai zo ya ce mana kullu harakatin tubtilu sala? Jama'a kun ga wannan shine sunna ɗin da ake cewa Ahlus sunna, wanda shi in ya ga hadisi daga annabi ya aikata to baya waiwaitan kowa. To shine kike ji ana cewa ai ba su da kunya, ai sun rena malamai, ai kaza kaza. A'a, to yanzu shi malamin dan Allah, shi yanzu malamin akwai daraja a gare shi a ce mai annabi yayi kaza ya makale ya ce ba za a yi na annabi ba, nasa za a yi? To an tambaye ku, sauran sahabbai da suka rayu kafin malaman mazhaban su da wace mazhaba suka rayu? Ai dole akwai wanda suka rayu kafin Imam Malik rahimahullah, akwai wanda suka rayu kafin Imam Ahmad rahimahullah, akwai wanda suka rayu kafin Imam Abu Hanifa rahimahullah. Khalqun kasir matu qabla Imam Shafi'i rahimahullah. Yanzu waɗannan mutanen da suka rayu kafin waɗannan malaman mazhaban shahararrun a nan dai mu, to su da wace mazhaban suka yi? Ya wani zai zo ya ce wai duk addini dole sai dai ne mazhaba kaza? Ha, sai ka je to sauran sahabbai da suka yi ta mutuwa a yaƙi, suka je suka mutu, su ba su ma san da Malikun ko Shafi'i ko Abu Hanifa ko kaza ba, ba san da su ba, ba san da wannan fahimta ta su ba, su kuma addinin su bai yi ba. Fahimta ce ita mazhaba, fahimta ne. Da haka idan mazhaba ta zo aka samu hadisi ya ci karo da mazhaba, sai a ajiye mazhaba, sai a bi me? Sai a bi hadisi. Ku zama wayayyu a addini, yan uwa, ku zama wayayyu, ku zama kuna da yanci. Musamman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana gaba da magana kowa. Ana tare da ni? To shikenan. Da haka su dai a Malikiya suka ce a sallama guda ɗaya ne. A wasu malaman suka ce ba cewa aka yi sallah ta ɓaci ba don an yi sallama ɗaya, amma yanzu muna magana sallama nawa annabi ya yi da ya sallar farilla. Imam at-Tabari a cikin maganganunsa ya ce an samu wasu akhbar, wasu asar sallama ɗaya, wasu asar sallama biyu, duka ingantattu. Ya ce to amma abin da ya fi dacewa shine a ɗauki abin da ya tabbata annabi yana yi. Wasu suka ce eh, akwai sallama ɗaya a sallar jana'iza ta zo, akwai kuma sallama ɗaya a sallar nafila ita ma ta zo. Duka wannan saɓanin kawai in an ka buga maka kai ka ce kai a gaya ma mai annabi yake yi, sallama biyu shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallama biyu. Ina fata ana fahimta. Imamu Ahmad ya ce, Imamu Ahmad ya ce sabata indana min ghairi wajhin annahu kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi. Mu fa akwai hadisai da suka inganta daga wajenmu, annabi fa yana yin sallama a dama, yana sallama a hagun ɗinsa, ba za su irgu ba.
Ya ce ma haka ma aka ruwaito in ya buga sallamar sai an ga farin hasken farin ainihin wato kuncinsa ana in yi sallama haka daga bayan sahabbai sai sun gano saboda tsabar hasken nan gurin ɗin shi a nan ake gani. Haka ya faɗa a cikin al-Insaf. To sai mu zo yadda za a yi sallamar ko? Ya ce an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah wa an yasarihi assalamu alaikum wa rahmatullah. To yaya ake son sallamar? Idan ka zo sallama yanzu kaddara ina kallon gabar ne nan, to in zan yi sallama lalle nan ɗina kunci na na dama sai na juya shi gaba ɗaya, na bayana ya hango shi. Kunci na nan na hagu sai na juya shi gaba ɗaya, na hagun ɗina ya gan shi ko na bayana ya gan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga haka? Zaka ji wuyan ya ƙure haka ta yanda dai wani zai gano ka, ba wai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pap pap pap, a assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka gani? Kan gaba ɗaya ya dawo ina? Ya dawo damanka. Wannan assalamu alaikum wa rahmatullah kan ya dawo ina? Ya dawo nan. Kun ga in na yi haka kuna ganin nan ɗina, in na yi haka kuna ganin nan ɗina. To wannan shine daidai. Faɗan sallaman kala biyu ne. Shi ma malamai sun yi saɓani, duk wanda aka yi ya inganta, duk an zo da riwaya aka yi. Ana so kana fara sallama kana fara juya kanka. Ai asali ba kana tahiya ba, to za ka yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka gani? Karka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai kai haka, kuskure ne. Ko kuma kai haka assalamu alaikum wa rahmatullah sai da ka gama juyawa. A'a, kenan kana fara assalamu alaikum wa rahmatullah kana juyawa. Yanzu da mun ga fuskarka tana kallon gabar haka, ka gama tahiyanka, ka yi addu'o'inka, tunda ka ce za ka yi addu'a yanzu ko bayan tahiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka gani? Ina yi ina juyawa. To haka ake so, kuma juyawan sai nan ɗinka ya me ya kalle can. To amma akwai kuskuren da wasu kuma suke yi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hada khata. In ka duba yadda yake ya juya gaba ɗaya ma, ka san hatta ustazan namu ƴan uwa masu abu akwai masu wuce gona da iri, kamar mai daidaita sahu ne, ai ya makale ya take ma kaban ka nan, ya take wa saka kai cikin nutsuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ji ɗaya yayi wannan ko? Wasu suka ce a'a, assalamu alaikum ɗin gabar ake miƙa ta, rahamar kuma dama ake jefa ta. Assalamu alaikum ɗin ta hagun gabar ake nuna ta, rahamar kuma hagun ake nuna ta. Kamar yaya? Ina tahiya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka gani? Duba fuskata, assalamu alaikum. Kaga inda zan tsaya ana assalamu alaikum, ina nake kallo? Gabas. To suka ce haka ake assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga wa rahmatullahi din shine yake ɗaukan waiwayan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'ana assalamu alaikum rabinta gabar, rabinta ina? Hagu. Duk wannan ya zo a riwaya kuma ya halatta mutum ya yi wata ran ya yi wancan, wata ran ya yi wannan. Wato ita sallah malam tana da daɗi in ka zo kana yin ta kana tuna cewa koya maka aka yi haka annabi ya yi. Amma ka zo kana wani abu kai da kanka ka ritsa kanka ka ce wai a ina ka taɓa jin an ce ai wannan, kaga akwai matsala. Ka fahimce ni? Jayyid. Mun gama da matsalar a sallama, ko da ke akwai ɗan ƙarin haske. Wasu malamai sun faɗa cewa kamar yadda ya zo a riwaya Daraqutni daga Yahya bin Sa'id ya ce an ruwaito cikin sallamar da annabi yake yi a aikace An ga yana waiwayawa ta ɓangaren hagun ya fi yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'ana waiwayawan iltifat ɓangaren hagun ɗin ya fi yawa. Wannan kuma wata riwaya ne daga Daraqutni. Da aka auna waiwayen annabi ta dama da waiwayen annabi ta hagun, sai aka ga na hagun ɗin ya fi yawa. Sannan an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya tsawaita assalamu alaikum ɗin, kama assalamu alaikum wa rahmatullah. A'a, ya yake? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga akwai bambanci da assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a ana yi ko ba yi? Wani zaka ce kai wannan akwai takawa, akwai tsoron Allah. Gashi a rubuce, la yutawwilu salam, ba a tsawaita sallamar. Wannan in mutane ne za ka yi wa'azi ko karatu, wannan wani abu ne daban, tunda ba sallah ba ce. Zan iya cewa jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan sallama ce, ba wanda zai ce mu. Amma a sallah in na tsawaita wannan za a ce malam ko akwai dalili? Su fa Ahlus sunna in suna da matsala to wannan ita ce matsalar su, a ce wai su komi sai su ce ya annabi yayi. Ka riƙe fa, kaka ɗauka tsoron Allah ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum, yana yi a hankali hankali, la yutawwil, gajera ake. La yamuddu salam wa la yamuddu salam. Assala assala baya yi. Ina fatan kuna fahimta. Wannan haka malamai suka ce, Allah ya musu rahama. Sannan kuma kowace sallama, ku yi haƙuri dai, kowace sallama sai ya yi numfashi ya tsaya a ƙarshenta. Idan na ɗauki wannan assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga Allah ya ɗan tsaya, sai kuma ya jiyo assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka san wasu zaga suna haɗewa a numfashi ɗaya. Kuskure ne, musamman a sallar tarawih yan gaggawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kana yaqifu inda kulli taslima. Annabi yana tsayawa a ƙarshen kowace sallama cikin sallah. Ana ganewa ko? Yawwa. To yaya mutumin da ya zo sallah sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya kwashe me? Wa rahmatullah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Me wa rahmatullahi ta maka? Kuma meye illa dan ka ce rahmatullah? To sai wasu malamai suka ce wala yujzi'u qawlul musalli assalamu alaikum faqat, la yujzi'u, la budda an yaqula assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma a sallar jana'iza yujzi'u, fi salatil janaza tujzi. In sallar gawa ne kana idan za ka ce assalamu alaikum, wannan nassi ya zo, sunna ta halatta. Amma a farilla ko a nafila dole sai ka ce wa rahmatullah. To wasu suna ƙarin wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ƙarin wa barakatuh. Wasu malaman sun hana, sun ce in dai hadisi ne da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fi aktharil akhbar, mafi yawan hadisai, ku ji da kyau, mafi yawan hadisai sun zo babu ƙarin wa barakatuhu, amma wa in zada jaza, wa in zada jaza, wa in zada jaza, ai wa in zada musalli wa barakatuhu jaza, ya halatta. Suka ce akwai riwaya ta Abu Dawud, Allah ya masa rahama, riwayar hadisin Wa'il, kana yusallimu an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, shimali assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan riwaya ta Abu Dawud ita ta taimaka wa masu ƙara wa barakatu, amma ba ta da yawa. Kana yusallimu an yamini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaji? To amma a hagun ɗin fa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan in ma za a ƙara wa barakatuhu ta ɓangaren dama ne za a ƙara mata wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan. To ƙarin wa barakatuhu ɗin nan ya halatta a ƙara, amma malamai suka ce hadisan da suka kawo ana ƙarawa ba su da yawa. Kenan an ruwaito annabi ba kullum koyaushe yake ƙara wa barakatuhu ba. Wanda za ka riƙe wa wuta assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, wa barakatuhu ma baraka ce, alheri ne, amma an wataran mutum ya ƙara bai yi laifi ba. Wa in zada jaza, wa in zada jaza. Tayyib. Sai malamai suka ce ita wannan assalamu alaikum a rukuni ne a cikin sallah. Wannan shine mazhabi mafi inganci, duk da cewa a Hanafiya suka ce duk wanda ya riga ya zaman tahiya ya gama ba dole sai ya sallama ba. Kana gama tahiya in ga dama tashi ka tafiya ka kawai. Kawai duk wani abin da za ka yi ya nuna ka gama sallah. Kun ji fiƙihu ko? Har ma wani a cikinsu ya ce in dai ka gama, ba dai ka yi rukuyi, ka yi sujada, ka goma, ka yi attahiyatu lillahi, ka gama, ka yi addu'o'i, ka gama ba, kawai daidai assalamu alaikum kai but ka saki tusa, yana nuna cewa na fa gama sallata. To yanzu irin wannan ra'ayyuka kaga mazhaba ne. Kai ma ana faɗa kana ta dariya, ka san cewa wannan abun kai anya zan yi kuskure ne wannan. A mazhabi mafi inganci duk mutumin da ya gama sallah completely yana gamawa, kafin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ta farkon nan ya kuskure ya saki iska, gaba ɗaya ta rubuce. Da haka da kaji a matse kake, rage yawan addu'o'in. In ka ji a matse kake abin yana nema ya taho, i maza maza ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To ko da a na biyun ka yi tusa kafin ka yi ta biyu, na biyun na farkon shine dole. Dan wani zai iya cewa malam me hukuncin wanda ya assalamu alaikum wa rahmatullah zai ƙara ta biyu but sai ya tusa, ya za a yi? Ai ka fita daga sallarka. Ina fata ana fahimta. Ko kuma alwalarka ta warware. Kun fahimci wannan? To wannan shine. To kenan lallai rukuni ne ko abu ne mai muhimmanci a mutum ya sallama. Almajid Ibn Taymiyya ya ce sunna ne mai ƙarfi da sauran malamai.